To fa, Hassan Makeup ya sake aika zazzafan saƙo zuwa ga Sadiya Haruna yayin da ya yi maganganu marasa daɗi a kanta. Wannan al'amari gaskiya ya jawo cece-kuce sosai a social media, yayin da wayansu suke ganin kalaman Hassan Makeup sun yi tsauri a kan Sadiya Haruna, duk da dai ita ma ta yi nata martanin har da ma kutuntuma ashar. To amma duk da haka dai, duba da shi namiji ne, ana ganin kalamansa sun yi tsauri kamar yadda za ku ji. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu saurara tare da ku.
Wasa kin san halin waɗanawa ba na ma wasa ba dan ma kan maki ji daɗi. Kice wai kin wasa zan wasa, ban ni wasawa, ban ni wasa. Dan Allah masu kira na yaunin ku nake shi, wallahi ban na so, wallahi ban na so kiran da kuke mun, ban na san shi wallahi. Ban ga amfanin zuwan ki Saudiya. Wanda ya zo daga Saudiya ya nutsu, ya nutsu dan a rinka yaban shi, amma ke daga zawwaki ma ɗakin ƙato ya zaki na ɗakin shi. Kin yi shashan ki wasa ne yanzu ko kin tashi daga barci? In kin tashi cin galafin wannan, in kin tashi cin gani, ki yi bidiyon ɗora daga inda na tsaya. Ni dan ba fasa ba zan yi, wallahi ba na fasa ba, sai na shi dalilin da uwarki ta kawo ki duniya. Gutsun uwa wannan taki tsohuwar karuwa asarar ruwa. Ni ko ba ni wani abu ni da ban na san shi. Na ce muku mai tsohon gindi ita ke son wani abin fa, tsohuwar karuwa. Tsohuwar wai ta kai shekara 55, wai ta ce wai nisa antani, wai nisa antani. Ni ne sa'an naki? Kin aishan da cikin kin ahe ni wallahi, da ta kashin wannan naki mai tsami kin ahe ni. Wani wai da na zo ɗakin shi, wai daga zaune ne barci je, wai daga zaune ta yi barci, daga zaune ta yi barci. Wani macen da duk zawar za ta yi dan ubanta he ta ce in murza mata jiki, duk zawar za ta yi dan mai cin uwa ta ce in murza mata ƙawahuwa. Wai ta yi ni zan ci infection, ni zan ci sanyi, hauka nake ni da bakina na cikin faɗi da bakinki, da bakina na cikin cikin sanyi zan zo, ni zan zo in murza miki kawa, murza mu kawahuwa na nan ina yake ciwo. Dan Allah ga wannan dan shashafa mu a bayana, he dai in shawa a bayan uwarki uwar ta kaki duniya, sai dai in shawa a bayanta, a bayanta ne zan shawa, in shawa a bayanta ba eh wai he dai in shawa a bayanta. Ni zan ci sanyi, ni zan ci sanyi. Ga shi na shi ma da ya arme har yanzu ya gaza ayyuwa, tun da ya arme har yanzu ya gaza ayyuwa, sanyi ya sha mace kai. Ku zo in ba ku maganin sanyi na kirki kuma na ai ba ni ba nake faɗi, wanda suka sha su suke bada labari. Wallahi sanyi ne gare ta zai kashe ta tun wannan sanyin da ta goga. Da bakin kika wadi kika ce kin zuba da ciki da bakin ki. Ni ban na so ku bar bani, wayo ban na so ku bar bani, ban na so, ban na so. Na ce muku ita ke so ita ku bata, ni ban na so. Ni da sana'a kaina, sana'a ta tana kai, ban na so. Ita ke ba ita ce aba take tsoho katan, ita ce take kada tsohon gindi in an ba ta wani abu. Ni kuma ban san bayan da zan yi da shi. Ban kun ba ni ma ban san bayan da zan yi wani abu. Dan Allah ni ku bar bani, ban da so. Ita ce aka wani abu take kada tsohon gindi shi fresh ya wadi da bakin shi kuma can gani. Kuma na rantsa da Allah abin da shi fresh ya shiga mata abin in gaya ma ni ban da wani ture turan boys sala sala zan yi bidiyo in ci gutsun wata. Wallahi ban da wani ture turan boys na menene ina na iya shi. Ina abin da ina da shi a wayata, amma ni ina nake duwa lokacin karaman mace kazama karaman mace ke tsakanin ki Allah biki jin kunya ma wai kin kama abinci a inda kike tunanin ke kin cika kin baɗe ki kawo min abinci ki fasa shi a fesin ki biki kunya. Sadiya Haruna, ina aji, ina aji Sadiya, no aji, wallahi babu aji. Sadiya, ki kawo min abinci, ki kawo min abinci kuma ki zo ki fasa shi a fejin ki. Sadiya, Allah da Annabi ina ajin ki wai me yasa baki da aji? Me yasa baki da capacity? Dan Allah me yasa baki da capacity? Ai kin yi ƙarfin abinci. Ai ke Sadiya, ai ko bahunan shinkawa ne kika mun, bahuna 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 na shinkawa ba su mata tsinan na iska wanda kuɗi na ne ba. Duk wanda ya ga bidiyon wannan ne ta wanda ta kama abinci a nan da shekara guda ne ko shekara 2 ta kama abinci tila otal ko ya sani sarai dai ta yi bidiyo da sefa abinci yan kin kamo ni na ɓaci kuɗin abinci. Ta yi bidiyo da sefa ta ce alhamdulillah a sanya bani, kuma wallahi duk zuwan zan yi na bata wannan sefa. Wannan ka'ida ne, duk zuwan zan yi uban kowa ko ya san da babu ruwa. Na ce miki da kika kawo kika fasta wannan abinci da kika kawo min, ni kuma hwara a nonon gutsun uwa, a nonon gutsun uwan na wannan da na ƙarshe na kwaso hwaran. Na ce a gutsun uwan na ƙarshe na kwaso hwara da na ce kai miki ni.
Tom, kamar dai yadda kuka ji wannan al'amari na Sadiya Haruna da Hassan Makeup, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Menene kuke gani dangane da wannan al'amarin? Shin wannan al'amari waye kuke ganin shine da gaskiya ko kuma waye kuke ganin baya da gaskiya? To, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Sannan muna fatan Ubangiji Allah ya ci gaba da kare mana mutuncinmu A duk inda muke da kuma addininmu. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka sa yanda muka zo gidan duniya lafiya, mu koma gare ka lafiya. Su kuma wayannan bayi naka da suka samu saɓani a tsakaninsu, Ubangiji Allah, ka daidaita kansu, ka daidaita al'amuransu. Wassalam. Kada kuma ku manta da liking na wannan bidiyo da subscribing na wannan channel domin samun sababbin update da zarar mun ɗora.